Ok, ta hanyar amfani da wannan process ɗin zaka iya saving nambobi guda biyar a matsayin namba ɗaya. To kaga number a SIM ɗinka ba zai cika da wuri ba ta hanyar amfani da wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗin tamu ta Jabeery TV. Kamar yadda kuka sani, channel ce da take kawo muku abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha, kuma duk a cikin yare na Hausa. Ok, to kamar yadda gani a cikin sunan bidiyon shine yadda za ka yi saving nambobi guda biyu a matsayin ɗaya. Kamar yadda kuka sani, a kowane irin SIM, MTN, Airtel, Glo, Etisalat, kowanne za ga akwai adadin nambobin da aka baka dama kai saving, wasu 250, wasu 200, wasu akasin haka. To kai tsaye da zarar waɗannan adadin ya cika, da zarar ka yi ƙoƙarin saving ɗin number mutum, sai ka ji an ce ma ai SIM ɗin ya cika. Ok, to kai tsaye zan nuna ma ta yadda za ka yi saving ɗin number mutum guda biyu a matsayin namba ɗaya. Misali, akwai abokinka da yake amfani da MTN da Airtel da Glo ne da wace tsiya ce. To kai tsaye zaka iya tattara su kai saving ɗinta a matsayin guda ɗaya. To da dalilin haka za ka ga ko mutum nawa ne zaka iya yin saving ɗin lambobin su da yawa ba tare da SIM ɗinka ya cika ba. Kawai kai tsaye dai kai dai ka biyo ni har ƙarshen bidiyon. Da haka kafin fara bidiyon, ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa domin samun dukkanin wasu bidiyo da muke kawo. Ok, to kamar yadda kuka sani, wannan channel tana kawo muku abubuwa ne da suka shafi kimiyya da fasaha. Sannan kana damar da zaka iya zuwa Facebook kai lalime mu akan Dr. Jabir Umar Adam. Da nan ne zaka samu dukkanin duk wasu abubuwa da muke dorawa a Facebook domin samun damar kwamushe su ɗaya bayan ɗaya. Ok, to kai tsaye yanzu ba ma buƙatar mu amfani da wata software ko kuma na application. Kai tsaye zamu je ɓangaren dialer ne na wayar mu kamar haka da kuke gani. Bayan mun zo kai tsaye sai mu je ɓangaren nambobi, sai mu ɗauko nambar da muke so mu sanya mata waɗannan nambobi guda biyan kamar haka da kuke gani. Bayan mun buɗe ta, misali kamar haka, ga wata namba. To abin da zamu yi shine ga wata alama ta alƙalami a daidai nan wajen, sai mu taɓa ta kamar haka. To muna taɓawa, idan muka jawo ƙasa za ku ga wani waje nan da aka sanya mana phone a daidai nan wajen. To misali shi wani mai wannan lambar a ce yana da nambobi guda biyu, MTN da Airtel. To kaga idan ce zan yi saving ɗinsu daban-daban, kaga dai nambar mutum ɗaya ne, to amma za ta ci min guri da yawa. Misali kuma a misali an ce min SIM ɗina zai ci nambobin mutum 220 ne misali, ko kuma 250. To kaga shi kaɗai ya ci min na mutum biyu. To abin da zan yi shine sai in samo MTN ɗin nasa, sai in zo wajen nan da aka sanya phone ɗin nan a daidai nan wajen kamar haka. Bayan na zo sai in rubuta nambar kamar haka. Bari a rubuta koma wace irin namba ne. Ok, to kai tsaye bayan na gama rubutawa, misali sai ya zama na cewa ba namba ɗaya bace, akwai wata lambar. To sai in ƙara zuwa nan wajen phone ɗin nan, sai in ƙara rubuta ta. To kaga ko nambar mutum 100 ne zaka iya yin saving ɗinta a matsayin namba ɗaya. To kai tsaye zai wannan ita ce hanyar da zaka dinga yin saving. Yanzu misali bara ne saving ɗinta kamar haka da kuke gani. To idan na zo ɓangaren kira kamar haka, kun ga ta fito min nan ga Airtel, nan kuma ga MTN. To kai tsaye duk wanda na kira a daidai nan wajen za ta kiru, babu wata matsala. Wani ita ce hanyar da za ka yi saving nambobi na mutane da yawa a matsayin namba ɗaya. To kawai kai tsaye za ga na SIM ɗinka ba zai cika da wuri ba, sai dai in kai ka so hakan ɗin. Ok, to kai tsaye na gode, na gode, da fatan bidiyon ya burge ku. Kada ku manta ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku da like, sannan ku share na bidiyon domin sauran 'yan uwa su amfana. Ok, to na gode, mu kasance da ku a bidiyo na gaba.